Da yake gabatar jawabi a yayin da ya karɓi baƙuncin tawagar hukumar alhazan ta ƙasa a tentin Kano da ke Mina a Makka, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilcin kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano, Injiniya Hamis Ibrahim Cidari, ya nuna rashin jin daɗinsa kan faruwar lamarin. Injiniya Hamis Ibrahim Cidari ya shaida wa tawagar cewa kamfanin Azman Air da aka bashi jigilar alhazan Kano ba zai iya gudanar da aikinsa ba, inda ya koka da cewa duk koken da sakataren zartarwa na hukumar kula jin daɗin alhazai ta jihar Kano, Alhaji Muhammad Abba Danbatta, ya yi, hukumar ta ƙi amincewa da shi. Ya ƙara da cewa haƙurin da hukumar ta NAHCON ta ba wa gwamnatin jihar Kano kuma kan abin da ya shafi maniyatan aikin hajji bai wadatar ba. Yana mai jaddada cewa abin da ake buƙata shine a ɗauki mataki ta hanyar sanya matakan da suka dace don kauce faruwar hakan a nan gaba. Ya kuma bayyana cewa tun daga farko sakataren zartarwa na hukumar jin daɗin alhazan ta jihar Kano, Alhaji Muhammad Abba Ɗanbatta, ya koka da cewa kamfanin na Azman, kamfanin jirgin sama da aka baiwa jigilar maniyatan na jihar Kano, ba zai iya gudanar da aikinsa ba.
Shi yasa yanzu kake cewa jihar Kano ta fi kowace jihar alhazai. To me zai sa a yawa jihar Kano ragon shiri? Jihar Kano ta hango cewa za a samu matsala. Ta kawo kuka a rubuce so ɗaya, so biyu, so uku a canza Azman a ba Max Air wanda yake da manyan jirage wanda za su iya ɗauki alhazanmu. Amma aka share. Allah ya kaddara haka za ta faru, amma akwai wancan sakacin. A madadin mai girma gwamnan jihar Kano da al'ummar jihar Kano baki ɗaya da mahajjata da suke nan, muna nuna rashin jin daɗinmu da irin yadda aka tafiyar da harkokin alhazai na jihar Kano. Kuma muna jajanta wa su ƴan uwanmu wanda Allah bai kawo su wannan wuri ba. Kuma muna addu'a Allah ya ba su ladan niyya. Babu shakka babu daɗi. Alhazai sun zo sun kwana huɗu biyar a Hajj camp, amma a ƙarshe ka ɗau jakarka ka koma gida. Wannan rashin daɗin ya kai inda ya kai.
Shugaban majalisar ya yi nuni da cewa gwamnatin jihar Kano ta hango matsaloli, ta rubuta kuma ƙorafe-ƙorafe da dama kan buƙatar sauya jirgin da zai riƙa jigilar alhazan jihar Kano daga Azman zuwa Max Air, amma duk da haka NAHCON bata saurara ba. Ya ce ɗaukacin jihar Kano ba su ji daɗin faruwar lamarin ba. A nasa jawabin, kwamishinan kuɗi kokin gudanarwa na hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa, Alhaji Nura Hassan Yakasai, wanda ya jagoranci tawagar, ya sake neman afuwar gwamnatin jihar Kano da al'ummar baki ɗaya da kuma waɗanda abin ya shafa saboda gazawar hukumar da ta yi na ɗauke maniyatan zuwa ƙasa mai tsarki. Yakasai ya ci gaba da cewa kowa ya san adadin maniyatan Kano, amma sun kasa kwashe su duka. Ya ƙara da cewa sun yi matuƙar nadamar lamarin tare da yin alkawarin ba za su samu irin wannan matsala ba a aikin hajjin mai zuwa.
Ta jihar Kano kowa ya san yawan alhazan da suke jihar Kano da kuma dan matsala da aka samu wanda wasu daga cikin su ba samu an ɗauko su ba. Wato dukkan mu gabaki ɗaya da muke hukuma alhazai muna bakin ciki, muna jajanta musu da irin wannan abu da ya samu. Kuma muna fatan Allah da shekara mai zuwa ba za a sake samun irin wannan ba. Sannan kuma duka alhazan muna fata idan mun koma gida, idan suna son wato su aje kuɗin su ne a ba su fifiko shekara mai zuwa in Allah yadda za mu. In kuma kuɗin su suke so a ba su, to duka za mu ba su. Amma dai shi mu a musulmi mun shina cewa haji kiran Allah ne. In Allah bai kira ka ba, duk ƙoƙarin da kai ba yadda za ka zo.
Kwamishinan ya ƙara da cewa bayan kammala aikin hajjin, hukumar za ta mayar musu da kuɗaɗensu, kuma waɗanda ke son zuwa shekara mai zuwa to za su iya barin kuɗin nasu. Daga ƙarshe ya bayyana cewa duk sun yi imani da cewa haji kiran Allah ne, wanda suka rasa ta yana nufin bai kira su ba, amma hukumar ta amsa laifinta tare da bayar da tabbacin hakan ba za ta sake faruwa ba a nan gaba. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.